Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Batul, kashi na 30. Ina jiran ki a site ɗin mami idan kin gama kallon nawa, idan kin gama tunanin nawa. Ƙiyarsa na bi da harara jin abin da ya ce, sannan na shiga ɗaki na ɗauko gyale tare da handbag. Har na kulle ƙofar falon na koma ina bincike abin da zan kai wa Jalal, don ba na son in yi wa AA magana tsayawa a kan titi. Turare na ɗauko masa masu ƙamshi. Ina fitowa muka ci karo ya biyo bayana. Me kika tsaya yi? Ban amsa masa ba, na kulle ƙofar na raɓa gefensa zan wuce. Ya matse ni jikin ƙofa. Ban son shirin nan da kika tsoro min da shi kwana biyu. Sai na ji kamar na haukace. Sake ni, ga Mama Halima nan tafe, ba na son abin ɓacin rai. Bai sake ni ba har ta iso. Sauke kai ƙasa ne, gabana na faɗuwa domin tijararta na kaɗa min ‘yan hanji. Allah ka shirya mai ƙarancin tarbiyya. Ta yin magana tana cillo min harara. Sai lokacin ya sake ni ya fuskance ta ya amsa. Amin, tare da sakarkarin antis. Gabana ne ya bada sautin dam. Dan bai zaton jin martaninsa ba. Ita kanta Mama Halima ta ji shigar zancen. Amma sai na ta nuna tamkar bata ji abin da ya ce ba, ta dube sa. Tawo ka kai mu a duba hannun Husna, yau za mu koma. Zan kira mai ɗaurin ya zo gida. Da haka muka yi da shi zai zo da kansa, ba wai a je ba. Saboda haka ba sai kun yi wahalar zuwa ba. Juyawa ta yi ya bi bayanta da sauri suka jera. Ko maganin me yake yi mata Allah masani. Sai na ga shigewarsu sannan na motsa cikin sanyin jiki. Na isa falon da Husna ya arba. Da Husna ya arba tana zaune har yanzu hannun a kumbure yake. Ta rame sosai sai uban fari da ta ƙara kamar mara isasshen jini. Har cikin raina ta bani tausayi. Ina tsaye bakin falon na tsinkayi maganar mama. Kin ga abin da kika janyo mata ko? Allah ya so ta kammala jarabawa da kin yi mata asara da yawa. Ki yi haƙuri mama, ban zaci za ta ji ciwo haka ba. Wato da gangan kika tura ta dai ko? Wato da gangan kika tura ta dai ko? Ki bar maganar mama, ya wuce. Ramuwar gayya ce wanda ya fi na gayya zafi. Ni na so mu sanya mata ɓawon aya. Ni na so mu sanya mata ɓawon aya da ruwa ta zame a kicin ta samu gwabcewar ƙashi. Salati mami ta sanya tana tafa hannaye. Mama da AA ko motsi ba su ba. Ganin Husna na kuka sai na iso gabanta na ɗago fuskarta. I'm sorry Husna, ba halina ba ne. Rama mugunta tsautsayi ne tare da ƙaddara. Sai lamarin ya faru yasa na kasa yafewa. Ni ma ki yafe min domin ni na so mu cutar da ke. Bisa dalilin da na san ba da tabbas a kansa. Mami ce ta iso ta kama ni ta rungume. Kin dai ji da kunnuwanki ko Halima? Na tabbata dota ba za ta yi Husna hakan ba, ba tare da dalili ba. Shi yasa na ce ki daina zagin da gudun jin kunya. Har lokacin mama ta ki magana. AA ne ya tashi ya fice, mami ta ja ni zuwa ɗakin ta. Babban leda ta miƙo min. Ki kai mami ki, sannan ina ƙara baki haƙuri akan abin da Halima ta yi miki. Don Allah ki share, kada ki yi magana da kowa. Murmushi ne domin na gano wani farta kada in sanarwa momi. Sai mun dawo mami, kuma don Allah ki ƙara ba mu wasu na haƙuri. Wallahi tsautsayi ne, ban zaci za ta karye ba. Don't worry, haka Allah ya rubuta. Sannan hakinki ne, Allah ya fitar miki tunda kin ɓoye abin da ta yi miki. Sai ya yi nufin bayyana shi ta siga. Muna kan hanyar zuwa gida ya dube ni na haɗe fuska tare da tura baki. Ina jin sautin fitar murmushinsa na sake ɗaure fuska. Joel, sanin halinki sai maminki. Saboda ita kaɗai ce ta san darajata ba, ko? Shiru na yi masa, ya matso da ƙafarsa ya ɗora a kan nawa. Dubansa na yi kaɗan, na kuma kawar da fuska. Joel, ya kuma kira na amma ban amsa ba sai ƙorafi na ambata. Ka san ina da mikin take min yatsu ko? Sai da ya murza sannan ya cire ƙafan nasa. Duk da na ji zafi ban juyo ba, na ci gaba da kallon titi. Me yasa kika ɓoye abin da Husna ta yi miki? Ba haka Batul take ba. Tun tana ƙaramarta ta tsani ƙananun maganganu. Sannan da kake tambaya ta inda a wancan lokacin na faɗa ita ce sila, shin za ka yadda? Shiru yayi. Ga amsa nan a bayyane. Na tabbata da rufe ido za ka yi ka ci min mutunci kamar yadda ka yi sanda ta baku labarin. Ni na janyo ta karye. Domin ta ɗiyar gwal ce. Jinin attajiri Abdul Ahad. But me just a wife like a closely you can change at any time you want. Joel, you should stop saying this. Tambayar ki na yi kuma kin amsa min. Me na ƙarawa da sharhi akan abin da ya wuce? Wai ina tuna maka matsayin mu ne a gare ka, don bana son ka sake yin magana akan abin da ya shafi Husna. Tsira min ido yayi kamar ba tuƙi yake yi ba. I love you.
Ya ambata yana kallo na. Ido na wari cike da mamaki, domin ko da wasa ban taɓa jin ya furta min kalmar ba. Sauka hannunsa saman lap ɗina ya sa na lumshe ido. Please wait. Ba musu yayi fakin, na fito na dawo gefensa na tsaya. Shi ma fitowa ya riƙe ƙofar shigowa mazauninsa. Na yi na koma nawa. Sai da na hau titi sannan na dube shi. Ka adana kalamanka domin ba shi da muhalli a ruhin Batul. And na kana wasa da rayuwarmu. To ka bari idan na sauka ka faɗa kwalbati ko a jikina. Dariya ya sanya har da tafi. Batul matar Abdul Ahad. Hakika ina ƙara gaskata zancen mami. Tabbas ke ce daidai da ni don ba kya shayin faɗa min duk abin da ya zo ranki. Wannan ƙarfin halin naki yasa kika kame ruhina. Har na so mu san ki kuma na tabbata ke ma kina so na. Domin duk wanda ya zauna da mu na mintoci zai gane muna ƙaunar juna. Zancen kake so malam, amma ruhin Batul babu tsatsan soyayya. Dariya ya kuma sanyawa, lamarin da ya bani mamaki, saboda yawan dariya baya cikin habit ɗinsa. Ina shiga layinmu na yi fakin. Amshi tuƙinka, no ki ƙarasa ladanki. Sai kawai a gani ina da rabin naka a ranar farko na zuwa ganin mahaifana. Ni kam bana iyawa, ka amsa ko mu yi ni a wurin. Fitowa ya nima na fito zan wuce ya kama hannuna. Kallonsa ne ƙirjina ya harba a dalilin hango abin da nake gani a cikin idanuwan yayan mamu sanda ya ambata min kalmar so. Kin ga ƙaunarki a idanuwana? Ni ma na ganawa a naki, wanda kishi ya hana shi bayyana. Janye hannuna nai na zauna a seat ɗina. Ƙirjina na ci gaba da harbawa. Masifa nake son yi masa amma na kasa. Har muka iso gida ban ji na dawo natsuwata ba. Na sha mamakin tarbar da mami ta yi masa, wanda ke nuni da sun yi sabo. Saboda Abdul kam nuna waye tamkar bai san ni ba. Kayan da mami ta bani, Jalal ya shigo da shi, mai gadi ya biye da shi, wasu cikin kwalaye manya guda biyu. Kallon AA ne ya ɗage gira tare da motsa lips, "I love you." Harara na cilla masa, ya tura duka yatsunsa a cikin sumarsa ya kuma furta "I love you" da cikin raɗa. Tashi ne na haye sama don ban iya sabon salonsa ba, mai kama da rainin hankali. A tsakiyar ɗakin na tsaya cike da kewarsa. Babu kayana, duk abin amfani na, domin mami ta gama kyautarwa. Gado da tarkacensa kaɗai ya yi saura, sai closet. Buɗe shi ne, kayan Anti Khadija na gani. Murmushi na saki, wato ta gaje min ɗaki kenan. Eh mana, tunda kin samu naki na har abada. Da sauri na juyo, yana tsaye bakin ƙofa. Kallonsa nake cikin wani yanayi wanda ni kaina ba zan iya tantancewa ba. Ban san sanda ya iso gabana ba, sai jin saukar harshen sa ne a saman lips. Ban san sanda ya iso gabana ba, sai jin saukar harshen sa ne a saman lips ɗina. Ja da baya na nufin yi, ya janyo ni jikinsa. Ina son ki matata, don Allah ki ce kina so na. Me haka eh ba fa gida muke ba. Nan ne a ainihin gidanmu Jawal. Tunda a nan kika yi rayuwa mai inganci bisa tarbiyya managarciya. To sake ni kada mami ta shigo. Ban da matsala domin na ɗauki ta tamkar mami ce. Kawai da kai ne jin jikina na amsar saƙon matsan da yake min. Please eh ka bari mana. Ko so kake yi na ji kunya? Give me a kiss sai in ƙyale ki. Ba zan iya ba. Oh, ki ce za mu kwana a ɗakin mu. Kin ga ɗakin zai kasance cikin alfahari da mu. Don Allah ka sake ni, idan mun koma gida zan yi ma. A nan nake so domin kafa tarihi. Yau na buɗe miki sirrin zuciyata. Ke ma yau nake son ki soma min kiss domin ra'ayinki. Ba yau ni ne na tsokano ba. Ture sa na so mai sai ya zame. Ture sa na so mai sai ya zame mana kamar kokawa. Da gaske nake neman kubcewa, shi kuma ya hana ni. Na gaji domin ƙarfin namu ba ɗaya ba. A gefen gado muka zube muna mai da numfashi. Kiss me Joel, ko miki abin da zaki ci kunya mai baki ɗaya. Eh ka. Okay, shi ɗin ke muradi ko? I will do. Ganin da gaske yake yasa na kama hannunsa. To ka kulle idonka. Kulle waye na yi ƙwara zan tsere ya fisgo ni ya matse sai da na saki ƙara. Takwara momi ta gama haɗa dining. Murya Abdul daga bakin ƙofa ya cece ni. Tashi yana kallo na idanuwansa a lumshe kamar yana jin bacci. Kiss ya sauke min a kumatu sannan ya fice yana gyara rigarsa da ta yamutse. Gan na ki fitowa ya sa momi biyo ni. Ina waya da Fauza ta shigo. Katse wayan ne na juya mata baya domin kunyar ta yana ni saukowa. Oh, sha nake bacci kike yi. Shi da na zo tashin ki, ki shiga gidan mamanku. Miƙewa ne zan fice ta riƙo hannuna. Wannan jin kunya kuma na me momin dad? Rungume ta ina dariya ƙasa ƙasa. Da kyau, zaɓin daɗi yayi masha Allah. Don Allah ki ci gaba da abin da na gani da idona.
Da kyau, zaɓin Daddy yayi, masha Allah. Don Allah ki ci gaba da abin da na ganin ma idona. Hakan shine cikin martabarki. Kada ki sake ya nemi abu alhalin kin san yana da buƙatar sa. Wani kunya ne ya kuma kama ni, sai nake ganin kamar gaban Momi ya rungume ni. Abdul Ahad miji ne na gari wanda ya san darajar mahaifinki. Duk ranar Juma'a tare da dadinki za su je masallaci, inda yake samun shi a wurin aiki. In sun dawo su ci lunch da Jalal, sai la'asar yake tafiya. A koda yaushe baya gajiya da hidimar Abdul Jalal, musamman yakan zo su fita yawo. Last week da yayanku ya zo, har 11 dare suna tare, sosai yaba da halinsa. Haka Sadiq shi ma ya yaba. Dama baya zancen Kubra domin ta fi kowa yabansa, saboda yawanci idan sun fita yawo gidanta suke zuwa yada zango. Dan Allah Batul, ki ma ki martaba duk wanda ya zama nasa fiye da yadda yake wa naki. To mami, to momi. Na amsa kamar zan yi kuka. Mu je, na san yanzu ya gama, da fatan kin daina wasa da ciki. Zan bari momi. Wato kina nan kina yi kenan. Dariya ne kawai. Mun je gidan mama sai noƙe kai yake yi. Ita ma mama yabansa take yi, yana sinne kai. Mun fito harabar gidan na kalli side ɗin yaya mamun. Wuce mu je, ba za ki shiga ba. Kai yaya. Kai eh yaya mamun ne fa. Ai now tsawon saurayinki ba. Gaba na yi biyo ni ya kama hannuna. Salama shiga momi ta gane na hana ki zumunci da ɗanta ko? Banza ne da shi. Muna fitowa gate sai ga su yaya mamun sun dawo unguwa. Kallonsa ne ya haɗe rai. Allah ke kula shi sai ranki ya ɓaci. Yana faɗa ya sake ni ya nufi wurinsa. Inda yaya mamun ya fito daga mota suka yi musabaha. Ina hango da suke gaisa cike da kulawa. Eh rashin kirkinsa ni kaɗai yake mawa kenan. Madam, tunda na dawo mu je ciki, dama ina son magana da ke. Kallon Nafisa na idanu waje ta ji hannuna. Don Allah mu je, kin ga su diya wuri suka samu domin jin daɗin hira. Kallonsa ne ya ɗaga min kai alamun na ce. Bayan ta na bi cike da tunanin abin da za ta faɗa min. Batul, ina cikin matsala kuma na kasa tattaunawa da kowa saboda kare mutuncin aurena. Hakanan na ji da ke zan iya yin maganar. Ina sauraron ki. Ina son mijina, wanda shine nake ganin ya janyo min samun tukuicin wulaƙanci a gare sa. Na amince maganar da na ji ana faɗa akan da ka auri mijin da kake yi ma mugun so. Gara ka auri wanda baka so, ko sai babu yabo babu fallasa. Domin sai ka fi samun kula akan wanda kake so matsananci. Domin wani damar zai bi yayi ta musguna maka. Zama na gyara ina tsotson Fanta don maganar nata abar dubawa ce. Fahimtar da ni matsalar ki Nafisa. Mijina baya so na, ni kuma ina son shi matuƙa. Ya salam. Amma ban ji daɗin wannan lamari ba. Na san yayi mamu mai biyayya ne, ta yaya zai kasa danne zuciyarsa? Saboda ya kasa manta ki, don haka nake neman taimakon ki akan abin da zai yi masa na janyo hankalinsa gare ni. Nafisat, me yake miki wanda sa kika yi zargin ya kasa mantawa da ni? Baya bani kulawa a matsayina na matarsa. Sannan idan kana son ganin fara'arsa, to a tsokano labarinki. Yanzu zai sake mun har da dariya. Sirri na ne, amma dole ya sa na sanar miki domin yana damuna. Kin ga watan mu 5 da aure, amma sau biyu ya kusance ni, shi ma cikin mugunta, domin duk sai da na jinya, kuma ya kasa bani ko da paracetamol a matsayinsa na dakta. Hasali ma kallo ban ishe shi ba. Tun ma bata gane ba har ta gano halin da muke ciki. Ranar ta yi masa faɗa akan ya gyara shine yi min mugunta karo na biyu, wanda hakan ya tsorata ni na fita sabgarsa. Wallahi Batul, na gaji da zama da azzalumi irinsa. Tsoronsa nake ji fiye da tunaninki. Na ga sanar da Umma domin na san halin rashin haƙurinta. Idan ta sani komai na iya faruwa. Dama tana ƙorafin yaƙi zuwa gaishe da dangi, domin ko zuwa gaisuwar surukai da ake bayan aure bai je ba. Amma Nafisa, dan yana yi miki haka ba shine zai sa Amma Nafisa, dan yana yi miki haka ba shine zai sa ki fice a ransa ba. Amma Nafisa, dan yana yi miki haka ba shine zai sa ki ce ni ce a ransa ba. Wallahi ke ce bugunsa Batul. Kin ga ranar da ya ji baki da lafiya baki ga yadda ya ruɗe ba. Har sai da mama ta tsawatar masa, ta nuna masa yanzu ke mata aure ce, da haka hankalinsa ya dawo jikinsa. Ikon Allah. Amma Nafisat, ba wanda zai gan ku ya ce kuna da matsala fa. Shine babban ƙalubale na. Yakan nuna min kulawa a waje da gaban jama'ar da suke kawo mana ziyara. Amma da zarar sun tafi zan koma ni da banza duk ɗaya. Hatta mama yanzu ɗauka take muna zaman lafiya. Tunda yana bani kulawa a gabanta, sai ni ma na bi shi a haka. Sorry dear, kina cikin matsala kam. Amma me zai hana ki zauna ki fahimtar da shi ba kya son rayuwar da ya zaɓa muku? Na gaji da yi masa bayani ne, shi yasa na nemi ya sama min aiki. Ko hakan zai ɗebe min kewa.
Amma ya nuna ba zan yi aiki ba. Yanzu haka yau dubiya muka fita, amma wallahi kwanan mu 2 ba ma juna magana. Domin ya nuna sake min mugunta akan sis, na ƙi yadda. Shi ne ya hau dokin fushi har da gaya min magana. Ni kuma na ji zafi na fita sab da shi. Kin ga ko a jikinsa ni ke cikin damuwa. Yau na bani, ta ina zan fara gyara alhali ni ma ina neman gyaran a gida. Yau na bani, ta ina zan fara gyaran alhali ni ma ina neman gyaran a gidana. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Assalamu alaikum.